Shine so na gaskiya, wannan shine so na hakika. Irin wannan son muke nuna wa manzon Allah. Sahabbai da irin wannan son suke rayuwa tsawon zamani, tsawon rayuwarsu har ƙarshen rayuwarsu. Ba sa zaɓen wani sati daga cikin shekara ko wani wata daga cikin shekara ko wani ini daga cikin shekara su keɓe shi cewar wannan shi kaɗai ne ranan da za su nuna wa manzan Allah so ko za su nuna wa manzan Allah ƙauna. A duk wurin kwanciyansu, wurin cin abincinsu, wurin sha, wurin sa suturansu, wurin mu'amalansu na yau da gobe, suna nuna so da ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda suna yin kwaikwayo da shi. Sannan ‘yan uwa masu albarka, a ƙarshe yana daga cikin alamu na soyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawaita ambaton shi da kuma yawaita yi masa salati. Domin duk wanda yake son abu, to yana yawaita tuna wannan abin. Shi yasa Allah ya umurce mu da yawaita yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ku masu imani, kuma ku yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda ya man salati ɗaya, Allah zai masa 10, wanda ya mun 10, Allah zai masa 100. Ya ce wanda ya yawaita salati a gare ni, ya ce za mu zo ni da shi haka kafaɗa da kafaɗa, aboki da aboki, zuwa shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ka sa mu cikin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka yana daga cikin dalilan so da ƙauna ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa gurin Allah ya sa ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙa shauƙi da begen haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin hadisi ya tabbata daga Imamu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce min ashaddi ummati li hubban, ya ce daga cikin al'ummata waɗanda suka fi kowa tsananin sona. Allahu akbar! Wannan albishir a gare ku ya ku al'ummar Annabi Muhammad waɗanda ba ku taɓa ganinsa ba. Annabi ya ce nasun, mutane ne waɗanda ya kununa ba'di, za su zo bayana, za su zo bayana, ma'ana ba su gan shi ba kenan. Ya ce amma ya waddu ahaduhum, ɗayansu zai ji yana guri a ransa, law ra'ani bi ahlihi wa malihi, da za a ba shi zaɓi akan ya tattara dukiyarsa da iyalansa gaba ɗaya ya bayar kawai saboda ya ganni. Wannan shine halin da yawa daga cikin masoyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ƴan uwa masu albarka, soyayya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wajibi ne, amma shaidai tana da abubuwanta waɗanda su ne shari'a ta ƙayyade. Don haka shan mutum ya kusanci malamai, ba duk abin da zaka ga mutane na yi masu da soya manzan Allah bane sallallahu alaihi, amma ana wa mutum magana akan sunnar manzan Allah sai kaga ya kama faɗa. Ana masa magana akan yin biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga ransa ya faɗi. Ko kuma a'a, idan maganar manzan Allah ko sunnar manzan Allah ta zo ta ci karo da maganar wani daga cikin masoyansa, ana neman a kare ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga yana jijiyar wuya akan she ya ga cewar an bar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda na wanda yake ba kariya ko wanda yake so, in ma malaminsa ne, in wani shaikhinsa ne, in wani jagoransa ne, to a ce maganarsa ita ce take ja gaba, ta manzan Allah na bi baya. To ta yaya me irin wannan zai raya cewar shi masoyin manzan Allah ne, kuma sannan hankali ya iya ɗauka? Don haka in ka zamo masoyin manzan Allah na gaskiya, to manzan Allah shine a gaban komai. Haka maganar manzan Allah ita ce gaban ta kowa, aikin manzan Allah shine gaban na kowa. In manzan Allah ya ce ka yi, duk duniya suka taru suka ce ka yi, to za ka kayar da duk duniya don ka rinjayar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine so na hakika. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, na sharri Allah ya musanya mana su da mafi alkhairi. Marasa lafiyan mu waɗanda suke a gida ko asibiti, ya Allah ka san abin da suke fama da shi, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyan su, marigayenmu, Allah ka ji kansu da rahma, ka gafarta musu zunubansu, ka sa aljanna ce makomansu. Mu da muka yi kingi, Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, وبارك لنا فيما أعطينا، واصرف عنا شر، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاة.